To fa, labaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na safiyar yau, mu fara da kanun labaran. Dan wasa Kylian Mbappe ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na Januwari na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a cikin 'yan wasanni guda biyar da aka ware waɗanda za su yi takarar lashe wannan kyautar. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Dani Carvajal da kuma ɗan wasa Trent Alexander-Arnold. Akwai labari mai daɗi akan waɗannan 'yan wasannin ga magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan wasa Federico Valverde ka komawa tsakiya fafata wasa. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Endrick, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, rahoto ta ɓangaren ta yana ƙara jaddada cewa ɗan wasan fa zai dawo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a ƙarshen wannan kakar da muke ciki, da dai sauran labaran. Mu fara labarin daga farkon sa. Wannan da kuke gani su ne 'yan wasanni guda biyar wanda aka ware domin takarar lashe kyautar gwarzon ɗan wasan wata na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda daga cikin su ɗan wasa Kylian Mbappe ne ya lashe wannan kyautar. Kusan tun da aka fara wannan season din, ina jin bai wuce na watanni 2 bane wanda Kylian Mbappe ba shi ya lashe ba. Ina jin Courtois ya lashe na Disamba, sai kuma Arda Güler ya lashe ko November ne ko wanne ne. So shine kadai waɗanda nake ganin ba Kylian Mbappe ne ya lashe ba. Sauran duka ɗan wasa Kylian Mbappe ne ya lashe, kuma mun riga da mun sani yayi deserving. Idan aka bashi ba za mu tsaya mu yi wani cece kuce akai ba, yayi deserving duba da irin abubuwa da yake yi. So daga cikin waɗannan 'yan wasanni guda biyar ɗin, Courtois, Vini Jr, wannan Arda Güler da kuma Valverde da Kylian Mbappe ɗin, shi karan kansa Kylian Mbappe shine ya lashe wannan kyautar na Player of the Month na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Sai kuma mu komo kan ɗan wasa Endrick. Rahoto ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid fa tana ƙara jaddadawa ɗan wasan zai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a watan July kenan, idan har aka gama wannan season ɗin da muke ciki. Duba da irin ƙoƙari da ɗan wasan yake yi, sannan kuma ga yarjejeniya ma da aka riga da aka yi na wata 6 ne aka bama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lyon aron wannan ɗan wasan. So Real Madrid tana ƙara jaddada wannan ɗan wasan zai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kakar wasa mai zuwa. Idan muka koma kan batun ɗan wasa Trent Alexander-Arnold, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasan fa a halin yanzu ya riga da ya dawo 100%, kuma ana sa ran ɗan wasan zai shiga tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid wanda za su fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a wannan makon a ranar Lahadi mai zuwa kenan. Sannan kuma rahoto ya ƙara tabbatar da cewa kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Alvaro Arbeloa, yana so ya aiki na musamman akan ɗan wasa Trent Alexander-Arnold bayan dawowar ɗan wasan. Yana so ya fidda mafi kyawun ɗan wasa Trent Alexander-Arnold domin taimakawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yadda ya kamata da wannan baiwar nasa. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Dani Carvajal, a yanzu rahoto ya tabbatar da cewa shi ma ya kammala dawowa 100%, kuma a shirye yake fara fitowa cikin zubin 'yan wasan 11 farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wasan ta na gaba wanda za ta buga da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia a ranar Lahadin nan mai zuwa. Sai kuma batu a dangane da ɗan wasa Nico Paz, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta tabbatar da cewa fa za ta dawo da ɗan wasan, domin kuwa an riga da an cimma yarjejeniyar dawowar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Real Madrid za ta biya kuɗin dawo da ɗan wasan na kuɗi akan euro miliyan 9 kenan. Dama na riga da na faɗa muku Real Madrid tana da kaso 50 akan ɗan wasan. So Real Madrid za ta biya euro miliyan 9 ne domin dawowa da ɗan wasa Nico Paz ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wa ɗan wasa Endrick, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid tana ganin cewa shine zai zama siyayya na farko ko kuma wani siyayya signing da Real Madrid za ta yi akan ɗan wasa a kakar wasan nan mai zuwa, duba da cewa ɗan wasan dawa zai ne dama loan ya tafi. Waɗannan su ne labaran, Allah ya samu dace.